Yanda yake faɗin cewar ciko ya zama ruwan dare, shin kai ma budurwar taka tana yin cikon ko kuma kai ma har yanzu baka gane ba? Ya ƙara da faɗin cewar ga alamomin da zaka gane da budurwarka tana yin ciko ko kuma matarka. Na farko, zaka ga gabanta ya tashi sosai. To saboda haka idan har matarka ce ko kuma budurwarka ce, zaka iya bincikar ta saboda ka gano abin da yake faruwa. Yawancin mata da yawa suna yin ciko ne, amma idan har kana so ka gane, ka tsaya ka fahimci tafiyar mace ko kuma ka tsaya ka kalli ƙirjin mace, daga nan zaka gane me yake faruwa. Duk wani mai son ya auri mace mai tarbiyya ya tsaya yi bincike a kanta domin ya gano abin da ke faruwa, saboda yawancin mata a yanzu sun koma harkar banza, wato harkar ciko, wanda za ka ga mace ƙugunta ya cika dam ko kuma ƙirjinta ya cika dam. To irin wannan ka tsorace su, saboda yawancinsu da ga ciki an fito da wata samfur wanda mata suke sawa suke ciko. To a wannan bidiyon tamu za mu sa muku irin wannan samfur da ke mata suke siya suke sawa a ƙirjinsu ko kuma a ɗuwayensu. To duka duka ana muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan taya mai albarka. Assalamu alaikum mai jinmu da kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu zaran mun dora. Mun gode. Shahararriyar jarumar masana'antar Kano, wato Aisha Humaira, a yau ta janyo wa kanta yanda aka fito social media ake aibata ta. Dalilin da yasa Aisha Humaira, idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ne Aisha Humaira ta fito social media take faɗin cewar mata da bazaurai suna yin ciko ne. To a yau dai ta furta kare an yi wa mai dami ɗaya sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda aka samu wani shahararren malami, wato Darakta Husaini, yanda ya fito social media yake rantsuwa da littattafan addinin Musulunci, yake faɗin cewar a wata majiya tamu yadda muka jiyo cewar Aisha Humaira ta fito social media tana faɗan wasu maganganu ne. Wallahi 'yan matan yanzu yawancin mu daga ciki muna yin ciko ne ba komai ba, saboda ita bata cire kanta ba, ta faɗi maganar har da ita kenan. To amma hakan maganar ta ta yi zafi ne da 'yan mata yadda suka fito social media, wato kafar sada zumunta ta TikTok, yadda suke aibata Aisha Humaira. Su ma suna faɗin cewar ai ita ma idan za a yi tone-tone abin nata ba zai taɓa yin kyau ba. Yadda wasu suke faɗin cewa duk 'yan siyasar da ta suke biya wannan, to Aisha Humaira suna amfani da ita ne ba don komai ba, domin su biya mata buƙata. Amma a yau ita za ta fito social media tana musu wa'azi. To amma hakan ya yi zafi. To sai aka samu wani shahararren malami, wato Darakta Husaini, yanda ya fito social media shi ma yake rantsuwa da littattafan addinin Musulunci, yanda yake faɗin cewar ciko ya zama ruwan dare, shin kai ma budurwar taka tana yin cikon ko kuma kai ma har yanzu baka gane ba? Ya ƙara da faɗin cewar ga alamomin da zaka gane da budurwarka tana yin ciko ko kuma matarka. Na farko, zaka ga gabanta ya tashi sosai. To saboda haka idan har matarka ce ko kuma budurwarka ce, zaka iya bincikar ta saboda ka gano abin da yake faruwa. Yawancin mata da yawa suna yin ciko ne, amma idan har kana so ka gane, ka tsaya ka fahimci tafiyar mace ko kuma ka tsaya ka kalli ƙirjin mace, daga nan zaka gane me yake faruwa. Duk wani mai son ya auri mace mai tarbiyya ya tsaya yi bincike a kanta domin ya gano abin da ke faruwa, saboda yawancin mata a yanzu sun koma harkar banza, wato harkar ciko, wanda za ka ga mace ƙugunta ya cika dam ko kuma ƙirjinta ya cika dam. To irin wannan ka tsorace su, saboda yawancinsu da ga ciki an fito da wata samfur wanda mata suke sawa suke ciko. To a wannan bidiyon tamu za mu sa muku irin wannan samfur da ke mata suke siya suke sawa a ƙirjinsu ko kuma a ɗuwayensu. To duka duka ana muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan taya mai albarka. Assalamu alaikum mai jinmu da kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu zaran mun dora. Mun gode. Shahararriyar jarumar masana'antar Kano, wato Aisha Humaira, a yau ta janyo wa kanta yanda aka fito social media ake aibata ta. Dalilin da yasa Aisha Humaira, idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ne Aisha Humaira ta fito social media take faɗin cewar mata da bazaurai suna yin ciko ne.
To a yau dai ta furta kare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda aka samu wani shahararren malami, wato Darakta Husaini, yanda ya fito social media yake rantsuwa da littattafan addinin Musulunci, yake faɗin cewar a wata majiya tamu yadda muka jiyo cewar Aisha Humaira ta fito social media tana faɗan wasu maganganu ne. Wallahi 'yan matan yanzu yawancinmu daga ciki muna yin ciko ne ba komai ba, saboda ita bata cire kanta ba, ta faɗi maganar har da ita kenan. To amma hakan maganar ta ta yi zafi ne da 'yan mata yadda suka fito social media, wato kafar sada zumunta ta TikTok, yadda suke aibata Aisha Humaira, su ma suna faɗin cewar ai ita ma idan za a yi tone-tone abin nata ba zai taɓa yin kyau ba. Yadda wasu suke faɗin cewa duk 'yan siyasar da ta suke biya wannan, to Aisha Humaira suna amfani da ita ne ba don komai ba, domin su biya mata buƙata. Amma a yau ita za ta fito social media tana musu wa'azi. To amma hakan ya yi zafi. To sai aka samu wani shahararren malami, wato Darakta Husaini, yadda ya fito social media shi ma yake rantsuwa da littattafan addinin Musulunci, yadda yake faɗin cewar ciko ya zama ruwan dare. Shin kai ma budurwar taka tana yin cikon, ko kuma kai ma har yanzu baka gane ba? Ya ƙara da faɗin cewar ga alamomin da zaka gane da budurwarka tana yin ciko ko kuma matarka. Na farko, zaka ga gabanta ya tashi sosai. To saboda haka idan har matarka ce ko kuma budurwarka ce, zaka iya bincikar ta saboda ka gano abin da yake faruwa. Yawancin mata da yawa suna yin ciko ne, amma idan har kana so ka gane, ka tsaya ka fahimci tafiyar mace ko kuma ka tsaya ka kalli ƙirjin mace, daga nan zaka gane me yake faruwa. Duk wani mai son ya auri mace mai tarbiyya ya tsaya yi bincike a kanta domin ya gano abin da ke faruwa, saboda yawancin mata a yanzu sun koma harkar banza, wato harkar ciko, wanda za ka ga mace kugunta ya cika dam ko kuma kirjinta ya cika dam. To irin wannan ka tsorace su, saboda yawancinsu da ga ciki an fito da wata samfur wanda mata suke sawa suke ciko. To a wannan bidiyon tamu za mu sa muku irin wannan samfur da ke mata suke siya suke sawa a kirjinsu ko kuma a ɗuwayensu. To duka duka ana muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan taya mai albarka. Assalamu alaikum mai jinmu da kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu zarar mun dora. Mun gode. Shahararriyar jarumar masana'antar Kano, wato Aisha Humaira, a yau ta janyo wa kanta yadda aka fito social media ake aibata ta. Dalilin da yasa Aisha Humaira, idan muku manta ba, a satin da ya wuce ne Aisha Humaira ta fito social media take faɗin cewar mata da bazaurai suna yin ciko ne. To a yau dai ta furta kare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda aka samu wani shahararren malami, wato Darakta Husaini, yanda ya fito social media yake rantsuwa da littattafan addinin Musulunci, yake faɗin cewar a wata majiya tamu yadda muka jiyo cewar Aisha Humaira ta fito social media tana faɗan wasu maganganu ne. Wallahi 'yan matan yanzu yawancinmu daga ciki muna yin ciko ne ba komai ba, saboda ita bata cire kanta ba, ta faɗi maganar har da ita kenan. To amma hakan maganar ta ta yi zafi ne da 'yan mata yadda suka fito social media, wato kafar sada zumunta ta TikTok, yadda suke aibata Aisha Humaira, su ma suna faɗin cewar ai ita ma idan za a yi tone-tone abin nata ba zai taɓa yin kyau ba. Yadda wasu suke faɗin cewa duk 'yan siyasar da ta suke biya wannan, to Aisha Humaira suna amfani da ita ne ba don komai ba, domin su biya mata buƙata. Amma a yau ita za ta fito social media tana musu wa'azi. To amma hakan ya yi zafi. To sai aka samu wani shahararren malami, wato Darakta Husaini, yadda ya fito social media shi ma yake rantsuwa da littattafan addinin Musulunci, yadda yake faɗin cewar ciko ya zama ruwan dare. Shin kai ma budurwar taka tana yin cikon, ko kuma kai ma har yanzu baka gane ba? Ya ƙara da faɗin cewar ga alamomin da zaka gane da budurwarka tana yin ciko ko kuma matarka. Na farko, zaka ga gabanta ya tashi sosai. To saboda haka idan har matarka ce ko kuma budurwarka ce, zaka iya bincikar ta saboda ka gano abin da yake faruwa. Yawancin mata da yawa suna yin ciko ne, amma idan har kana so ka gane, ka tsaya ka fahimci tafiyar mace ko kuma ka tsaya ka kalli ƙirjin mace, daga nan zaka gane me yake faruwa. Duk wani mai son ya auri mace mai tarbiyya ya tsaya yi bincike a kanta domin ya gano abin da ke faruwa, saboda yawancin mata a yanzu sun koma harkar banza, wato harkar ciko, wanda za ka ga mace kugunta ya cika dam ko kuma kirjinta ya cika dam. To irin wannan ka tsorace su, saboda yawancinsu da ga ciki an fito da wata samfur wanda mata suke sawa suke ciko. To.
A wannan bidiyon tamu za mu sa muku irin wannan samfur da ke mata suke siya suke sawa a ƙirjinsu ko kuma a ɗuwayensu. To duka duka ana muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan taya mai albarka. Assalamu alaikum mai jinmu da kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu zaran mun dora. Mun gode. Shahararriyar jarumar masana'antar Kano, wato Aisha Humaira, a yau ta janyo wa kanta yadda aka fito social media ake aibata ta. Dalilin da yasa Aisha Humaira, idan muku manta ba, a satin da ya wuce ne Aisha Humaira ta fito social media take faɗin cewar mata da bazaurai suna yin ciko ne. To a yau dai ta furta kare an yi wa mai dami ɗaya sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda aka samu wani shahararren malami, wato Darakta Husaini, yanda ya fito social media yake rantsuwa da littattafan addinin Musulunci, yake faɗin cewar a wata majiya tamu yadda muka jiyo cewar Aisha Humaira ta fito social media tana faɗan wasu maganganu ne. Wallahi 'yan matan yanzu yawancin mu daga ciki muna yin ciko ne ba komai ba, saboda ita bata cire kanta ba, ta faɗi maganar har da ita kenan. To amma hakan maganar ta ta yi zafi ne da 'yan mata yadda suka fito social media, wato kafar sada zumunta ta TikTok, yadda suke aibata Aisha Humaira, su ma suna faɗin cewar ai ita ma idan za a yi tone-tone abin nata ba zai taɓa yin kyau ba. Yadda wasu suke faɗin cewa duk 'yan siyasar da ta suke biya wannan, to Aisha Humaira suna amfani da ita ne ba don komai ba domin su biya mata buƙata, amma a yau ita za ta fito social media tana musu wa'azi. To amma hakan ya yi zafi. To sai aka samu wani shahararren malami, wato Darakta Husaini, yadda ya fito social media shi ma yake rantsuwa da littattafan addinin Musulunci, yadda yake faɗin cewar ciko ya zama ruwan dare. Shin kai ma budurwar taka tana yin cikon, ko kuma kai ma har yanzu baka gane ba? Ya ƙara da faɗin cewar ga alamomin da zaka gane da budurwarka tana yin ciko ko kuma matarka. Na farko, zaka ga gabanta ya tashi sosai. To saboda haka idan har matarka ce ko kuma budurwarka ce, zaka iya bincikar ta saboda ka gano abin da yake faruwa. Yawancin mata da yawa suna yin ciko ne, amma idan har kana so ka gane, ka tsaya ka fahimci tafiyar mace ko kuma ka tsaya ka kalli ƙirjin mace, daga nan zaka gane me yake faruwa. Duk wani mai son ya auri mace mai tarbiyya ya tsaya yi bincike a kanta domin ya gano abin da ke faruwa, saboda yawancin mata a yanzu sun koma harkar banza, wato harkar ciko, wanda za ka ga mace kugunta ya cika dam ko kuma kirjinta ya cika dam. To irin wannan ka tsorace su, saboda yawancinsu da ga ciki an fito da wata samfur wanda mata suke sawa suke ciko. To a wannan bidiyon tamu za mu sa muku irin wannan samfur da ke mata suke siya suke sawa a kirjinsu ko kuma a ɗuwayensu. To duka duka ana muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan taya mai albarka. Assalamu alaikum mai jinmu da kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu zaran mun dora. Mun gode. Shahararriyar jarumar masana'antar Kano, wato Aisha Humaira, a yau ta janyo wa kanta yadda aka fito social media ake aibata ta. Dalilin da yasa Aisha Humaira, idan muku manta ba, a satin da ya wuce ne Aisha Humaira ta fito social media take faɗin cewar mata da bazaurai suna yin ciko ne. To a yau dai ta furta kare an yi wa mai dami ɗaya sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda aka samu wani shahararren malami, wato Darakta Husaini, yanda ya fito social media yake rantsuwa da littattafan addinin Musulunci, yake faɗin cewar a wata majiya tamu yadda muka jiyo cewar Aisha Humaira ta fito social media tana faɗan wasu maganganu ne. Wallahi 'yan matan yanzu yawancin mu daga ciki muna yin ciko ne ba komai ba, saboda ita bata cire kanta ba, ta faɗi maganar har da ita kenan. To amma hakan maganar ta ta yi zafi ne da 'yan mata yadda suka fito social media, wato kafar sada zumunta ta TikTok, yadda suke aibata Aisha Humaira, su ma suna faɗin cewar ai ita ma idan za a yi tone-tone abin nata ba zai taɓa yin kyau ba. Yadda wasu suke faɗin cewa duk 'yan siyasar da ta suke biya wannan, to Aisha Humaira suna amfani da ita ne ba don komai ba domin su biya mata buƙata, amma a yau ita za ta fito social media tana musu wa'azi. To amma hakan ya yi zafi. To sai aka samu wani shahararren malami, wato Darakta Husaini, yadda ya fito social media shi ma yake rantsuwa da Littattafan addinin Musulunci, yanda yake faɗin cewar ciko ya zama ruwan dare. Shin kai ma budurwar taka tana yin cikon, ko kuma kai ma har yanzu baka gane ba? Ya ƙara da faɗin cewar ga alamomin da zaka gane da budurwarka tana yin ciko ko kuma matarka. Na farko, zaka ga gabanta ya tashi sosai. To saboda haka idan har matarka ce ko kuma budurwarka ce, zaka iya bincikar ta saboda ka gano abin da yake faruwa. Yawancin mata da yawa suna yin ciko ne, amma idan har kana so ka gane, ka tsaya ka fahimci tafiyar mace ko kuma ka tsaya ka kalli ƙirjin mace, daga nan zaka gane me yake faruwa. Duk wani mai son ya auri mace mai tarbiyya ya tsaya yi bincike a kanta domin ya gano abin da ke faruwa, saboda yawancin mata a yanzu sun koma harkar banza, wato harkar ciko, wanda za ka ga mace kugunta ya cika dam ko kuma kirjinta ya cika dam. To irin wannan ka tsorace su, saboda yawancinsu da ga ciki an fito da wata samfur wanda mata suke sawa suke ciko. To a wannan bidiyon tamu za mu sa muku irin wannan samfur da ke mata suke siya suke sawa a kirjinsu ko kuma a ɗuwayensu. To duka duka ana muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan taya mai albarka. Assalamu alaikum mai jinmu da kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu zaran mun dora. Mun gode. Shahararriyar jarumar masana'antar Kano, wato Aisha Humaira, a yau ta janyo wa kanta yadda aka fito social media ake aibata ta. Dalilin da yasa Aisha Humaira, idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ne Aisha Humaira ta fito social media take faɗin cewar mata da bazaurai suna yin ciko ne. To a yau dai ta furta kare an yi wa mai dami ɗaya sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda aka samu wani shahararren malami, wato Darakta Husaini, yanda ya fito social media yake rantsuwa da littattafan addinin Musulunci, yake faɗin cewar a wata majiya tamu yadda muka jiyo cewar Aisha Humaira ta fito social media tana faɗan wasu maganganu ne. Wallahi 'yan matan yanzu yawancin mu daga ciki muna yin ciko ne ba komai ba, saboda ita bata cire kanta ba, ta faɗi maganar har da ita kenan. To amma hakan maganar ta ta yi zafi ne da 'yan mata yadda suka fito social media, wato kafar sada zumunta ta TikTok, yadda suke aibata Aisha Humaira, su ma suna faɗin cewar ai ita ma idan za a yi tone-tone abin nata ba zai taɓa yin kyau ba. Yadda wasu suke faɗin cewa duk 'yan siyasar da ta suke biya wannan, to Aisha Humaira suna amfani da ita ne ba don komai ba, domin su biya mata buƙata. Amma a yau ita za ta fito social media tana musu wa'azi. To amma hakan ya yi zafi. To sai aka samu wani shahararren malami, wato Darakta Husaini, yadda ya fito social media shi ma yake rantsuwa da littattafan addinin Musulunci, yadda yake faɗin cewar ciko ya zama ruwan dare. Shin kai ma budurwar taka tana yin cikon, ko kuma kai ma har yanzu baka gane ba? Ya ƙara da faɗin cewar ga alamomin da zaka gane da budurwarka tana yin ciko ko kuma matarka. Na farko, zaka ga gabanta ya tashi sosai. To saboda haka idan har matarka ce ko kuma budurwarka ce, zaka iya bincikar ta saboda ka gano abin da yake faruwa. Yawancin mata da yawa suna yin ciko ne, amma idan har kana so ka gane, ka tsaya ka fahimci tafiyar mace ko kuma ka tsaya ka kalli ƙirjin mace, daga nan zaka gane me yake faruwa. Duk wani mai son ya auri mace mai tarbiyya ya tsaya yi bincike a kanta domin ya gano abin da ke faruwa, saboda yawancin mata a yanzu sun koma harkar banza, wato harkar ciko, wanda za ka ga mace kugunta ya cika dam ko kuma kirjinta ya cika dam. To irin wannan ka tsorace su, saboda yawancinsu da ga ciki an fito da wata samfur wanda mata suke sawa suke ciko. To a wannan bidiyon tamu za mu sa muku irin wannan samfur da ke mata suke siya suke sawa a kirjinsu ko kuma a ɗuwayensu. To duka duka ana muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan taya mai albarka. Assalamu alaikum mai jinmu da kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu zaran mun dora. Mun gode. Shahararriyar jarumar masana'antar Kano, wato Aisha Humaira, a yau ta janyo wa kanta yadda aka fito social media ake aibata ta. Dalilin da yasa Aisha Humaira, idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ne Aisha Humaira ta fito social media take faɗin cewar mata da bazaurai suna yin ciko ne. To a yau dai ta furta kare an yi wa mai dami ɗaya sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda aka samu wani shahararren malami, wato Darakta Husaini.
Yanda ya fito social media yake rantsuwa da littattafan addinin Musulunci, yake faɗin cewar a wata majiya tamu yadda muka jiyo cewar Aisha Humaira ta fito social media tana faɗan wasu maganganu ne. Wallahi 'yan matan yanzu yawancin mu daga ciki muna yin ciko ne ba komai ba, saboda ita bata cire kanta ba, ta faɗi maganar har da ita kenan. To amma hakan maganar ta ta yi zafi ne da 'yan mata yadda suka fito social media, wato kafar sada zumunta ta TikTok, yadda suke aibata Aisha Humaira, su ma suna faɗin cewar ai ita ma idan za a yi tone-tone abin nata ba zai taɓa yin kyau ba. Yadda wasu suke faɗin cewa duk 'yan siyasar da ta suke biya wannan, to Aisha Humaira suna amfani da ita ne ba don komai ba domin su biya mata buƙata, amma a yau ita za ta fito social media tana musu wa'azi. To amma hakan ya yi zafi. To sai aka samu wani shahararren malami, wato Darakta Husaini, yadda ya fito social media shi ma yake rantsuwa da littattafan addinin Musulunci, yadda yake faɗin cewar ciko ya zama ruwan dare. Shin kai ma budurwar taka tana yin cikon, ko kuma kai ma har yanzu baka gane ba? Ya ƙara da faɗin cewar ga alamomin da zaka gane da budurwarka tana yin ciko ko kuma matarka. Na farko, zaka ga gabanta ya tashi sosai. To saboda haka idan har matarka ce ko kuma budurwarka ce, zaka iya bincikar ta saboda ka gano abin da yake faruwa. Yawancin mata da yawa suna yin ciko ne, amma idan har kana so ka gane, ka tsaya ka fahimci tafiyar mace ko kuma ka tsaya ka kalli ƙirjin mace, daga nan zaka gane me yake faruwa. Duk wani mai son ya auri mace mai tarbiyya ya tsaya yi bincike a kanta domin ya gano abin da ke faruwa, saboda yawancin mata a yanzu sun koma harkar banza, wato harkar ciko, wanda za ka ga mace kugunta ya cika dam ko kuma kirjinta ya cika dam. To irin wannan ka tsorace su, saboda yawancinsu da ga ciki an fito da wata samfur wanda mata suke sawa suke ciko. To a wannan bidiyon tamu za mu sa muku irin wannan samfur da ke mata suke siya suke sawa a kirjinsu ko kuma a ɗuwayensu. To duka duka ana muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan taya mai albarka. Assalamu alaikum mai jinmu da kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu zaran mun dora. Mun gode. Shahararriyar jarumar masana'antar Kano, wato Aisha Humaira, a yau ta janyo wa kanta yadda aka fito social media ake aibata ta. Dalilin da yasa Aisha Humaira, idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ne Aisha Humaira ta fito social media take faɗin cewar mata da bazaurai suna yin ciko ne. To a yau dai ta furta kare an yi wa mai dami ɗaya sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda aka samu wani shahararren malami, wato Darakta Husaini.